Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na son ɗan wasa Hugo, sannan kuma Everton na gaba ɗaukan ɗan wasa Beto. Arsenal sai da 'yan wasan ta guda tara. Mai tsaron ragan Turkiyya nan da ke taka leda a Fenerbahce, wato Altay Bayindir, mai shekaru 25 zai tafi Ingila bayan kammala yarjejeniya. Bayan kammala yarjejeniya kuma Manchester United akan kuɗi fan miliyan 6. Manchester United ta sanya ɗan wasan Ingila nan wato Ryan Bertrand mai shekaru 34 cikin jerin sunayen 'yan wasan da suke son ta maye gurbin su da mai tsaron gida na Ingila wato Luke Shaw mai shekaru 28 da ya ji rauni. Paris Saint-Germain na son ɗaukar ɗan wasan gaban da na Faransa wato Hugo Ekitike mai shekaru 21 daga Brentford, amma kuma kulab na Premier ya mai da hankali na kan ɗauko ɗan wasan tsakiyar nan na Argentina wato Nicolas Gonzalez mai shekaru 25 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. Dan wasan gaban na Faransa mai taka leda a Lyon wato Bradley Barcola mai shekaru 20. Chelsea na son ɗan wasan, amma kuma ya mai da hankalinsa akan Paris Saint-Germain. Crystal Palace za ta buƙaci kuɗi fam miliyan 70 akan mai kai harin na Ingila wato Eberechi Eze mai shekaru 25 da kuma ɗan wasan na Mali wato Cheick Doucouré mai shekaru 23 a wannan kakar. Liverpool na ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan Bayer Leverkusen ɗin nan mai shekaru 21 da mai tsaron gida na Ecuador wato Piero Hincapié. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun sai da 'yan wasan ta guda tara domin ta ƙara samun kuɗin da ya kai kusan fam miliyan 100 domin cike gibin take da shi kafin a buɗe kasuwar saye da sai da 'yan wasa a ranar 1 ga watan Satumba. Crystal Palace ta ba da tuntuɓar Paris Saint-Germain domin ɗaukan ɗan wasan tsakiyar na Jamus wato Julian Draxler mai shekaru 29. Nottingham Forest na zawarcin ɗan wasa Trevoh Chalobah mai shekaru 24, sai dai kuma ɗan wasan na Chelsea na tsakiyar Ingila bai shirya barin ƙungiyarsa ba a wannan kakar.